Bismillahirrahmanirrahim. Tambarin Shahara, babi na 16. A hankali ya buɗe idanun shi ya zuba akan agogon gefen gadon shi. Yau insha Allah zai bar ƙasar, ko ana so ko ba a so. Ya riga da ya yanke shawarar da ya dace. A halin yanzu neman hanyar rigima da ita yake. Ita ɗaya ce kawai yake buƙatar ya gani ya tsorata ta, ya ga fusatattun idanunta cike da tsoron shi. Anya Jibi baya cin dunduniyar shi? Ya san abin da yake, ba mamaki dan iska ya haɗu da ita. Ya ja wani dogon tsaki. A hankali ya tashi daga shi sai gajeren wando, ya nufi banɗaki, ya sakarwa kanshi ruwan zafi. Yana gama ya fito ya ɗauki tab ɗin shi. Ya gama shiri tun sati 3 da suka wuce. Don haka ya ɗauki komai nashi, sannan ya shiga haɗa komai idan har yadda ya shirya ne komai nashi da amintaccen yaron shi ya gama mishi komai. Yanzu zuwan shi yake buƙata, wanda shi kuma ya shirya ɓadda kama don barin Mafia City. Ɗaukar jakar shi da ya zuba laptop ɗin shi da komai da komai ya fita, hatta wayar shi sai da ya tattara. Kallon hoton abban shi da yake gefen grandfather ɗin shi yana zaune akan kujeran king. Murmushi yayi yace, "Grandfather, you look like Alpha. Father look like the great Mafia king." Sannan ya fita daga cikin gidan, ya zuba tarkacen shi a cikin motar. Guard ɗin shi ne suka taso ya ɗaga masa hannu. Dole suka koma ya saka murmushin mugunta domin ya san MS Yuna ba ta ƙasa, ita ma tana can Nigeria. Sannan ya ja motar ya fita da gudu. Ya fita ina murmushi sai ya gyarawa that black girl zama. Allah ya haɗa su. Yana hawa babban titi wani babban kwantena ta zo. Buɗe bayan motar aka yi, kasancewar dare gari bai gama wayewa ba. Wata mota ta fito, komawa gefen titi yayi aka sakarwa motar wuta, sai da ta kama sannan babbar motar ta tsaya. Shi ma ya tsaya ya tattara tab ɗin shi, ya dama can ya lalata su, ya zuba a cikin motar da take ciki da wuta. Sannan ya fito. Ita ma wacce ta fito da ita sai da aka saka fresh gawar mutane ya saka mishi zoben sa ya zuba mata wuta. Sannan ya juya ya bar wurin yana kallon kafin a gama binciken gawar zai ɗauke su wata 3, kafin a samu inda yake zai ɗauke su shekara 2, domin duk inda za su neman shi ya ajiye location ɗin shi. Sannan suka bar titin garin Yobe suka nufa wanda yake gabashin ƙasar. A nan aka kona motar, ita ma aka jefa ta a cikin teku. Sannan ya bi jirgin da zai tafi da shi tekun Atlantika wacce ta raba ƙasar Afirka da wasu ƙasashen duniya. A nan zai karkata tafiyar shi zuwa Lagos bayan ya ajiye location ɗin shi na farko Las Vegas, na biyu Cape Town na South Africa, na biyu Beijing na ƙasar China, na uku Mumbai na ƙasar India. Haka ya gama raina kowa hankali kafin ya bar ƙasar. Kallon tsarin gidan suke cikin tsananin burgewa, sai murmushi suke, komai na gidan ya burge su. Nasiha Abi da baban Najila ya yi musu sannan suka bar su. Zama suka yi suka zuba abinci a gaban su suka fara ci kamar yadda suka zo. Sai da suka ci suka kwashe sannan suka nufi ɗakin su. Abinci a hankali suka nufi ɗakin su. Gado uku ne, ɗaya ba ɗaya daban, biyu a haɗe, duk da akwai ɗakuna biyu da gado baki ɗaya a cikin ɗakunan. Jan hular kanta tayi tana kallon waje. A hankali ta miƙe ta kwanta a gefen Kamna. Ke je ki gadon ki mana, ban da niyya a nan zan kwana. Najila, zo ki taya ta kwana. Ke ja can hota guys nake gani a Pinterest, don haka ku ƙare ƙalau. Najila ta faɗa tana juya musu baya. Igiya aikin kenan kallon banza. Kallon maza. Leƙo da kanta ta yi daga sama ta ce musu, idan ban kalli maza ba mata zan kalla, banzaye. Ta duro akan gadon tare da kunna wuta. Cire top ɗin rigar barcinta ta yi tana faɗin, don uban mutum ina zan kai wannan kayan, ko akwai wacce za ta cinye ni ne? Kamar munafukai suka cure wuri guda suna girgiza mata kai. Ku bar ni na kalli maza, ko ba komai kun saya min lemon tsami idan na tadda tarzoma kun matsa ku bani. Munafukan banza. Gyaɗa mata kai suka yi ta koma sama abinta bayan ta banka musu harara, domin ita ɗaya ta san yadda take kallon su har ta kwanta sannan ta leƙo. Anya babu mata maza a cikin ku ko ɗaya ko ɗaya? Mu dai ba jarababbu ba ne. Kamna ta bata amsa tana jan bargonta. Ke Hajji komai koma wurin kwanciyar ki don Allah, wallahi bana iya kwanciya da wani kusa da ni. Sauka Hajina ta yi ta koma wurin kwanciyarta domin ba ta da bakin magana. Iskanci, duk ranar da aka kai ki gidan miji haka zaki ce mishi ya sauka baki iya barci da wani? Allah ya yaye miki. Ai ni tun kafin a kai ni zan gaya mishi. Dan Allah ku yi haƙuri kin ji, wallahi ilimin mu bai kai babin da kike kawowa ba. Dan Allah ki raba mu da aljanu domin suna son zantuttukar batsa. Ke dan girman Allah. Tsaki Hajina ta ja domin ta san halin Najila, Allah ya ɗaura mata tsoron aljanu kamar dada da zancen fatalwa. Jan bargo ta yi tare da kashe wayar hannunta.
Ƙarfe 2 na dare kowa na barci amma banda Hajina da ta farka zaune tana kallon wayarta. Wani mafarki tayi tana gudu cikin ruwan jini, wasu mutane ɗauke da makamai suna binta. Gudu take suna binta har zuwa wani ƙaton gida. Shiga cikin gidan tayi ta wuce saman gidan, tana shiga ta samu wasu mutane kwance su ma cikin jini male-male. Juyawa tayi ta hango Abi, shi ma jinin yake zubdawa. Bai mata magana bai riƙo hannunta suka shigo da gudu a cikin gidan har ya kai ta wani ƙofa. Juyarwar da za ta yi ta ga ashe ba Abi ba ne ba, wata mata ce. Wurga ta cikin wani irin ɗaki mai duhu ta yi ta farka, shine ta farka take haki. Ban ɗaki ta wuce ta yi alwala ta fito ta shimfiɗa abin sallah ta tadda iƙama har kusan 3. Ta koma ta kwanta. Sai 5 na asuba Najila ta tashe ta, ganinta akan abin sallah yasa suka fahimci ta yi sallah. Da sauri ta miƙe ta nufi ban ɗaki ta kuma alwala ta fito. Sallah ta yi tana azkar suka fito falo. Daga ɗakin take jiyo ihun su suna hira. Girgiza kai ta yi, aikin kenan, idan za su haɗu to ba ruwan su. Wanka ta shiga ta zauna a cikin ruwan ɗumi tana ƙara nazarin mafarkin da ya kashe mata jiki baki ɗaya. To wace ce matar nan? Me ya haɗinta da ita? Su kuma sauran mutanen me ya haɗa su? Jinin da ta gani fa? Ganin bata da mai bata amsa yasa ta miƙe a hankali ta ci gaba da wankarta. Tana idarwa ta fito a hankali ta same su, su ma sun yi wanka suna shirin su ne. Me ke damun ki, Halima? Murmushin ƙarfin hali ta yi tana faɗin, kawai jiya na ɗan yi mafarki ne amma ba damuwa. Ta wuce wurin kayan kwalliyar da suka jera tun jiya suka shirya tsaf domin suna da class 9 a.m. Abincin ta tsakura kaɗan sannan ta miƙe tana kallon su. Hanjin dada, mu bar wa matar da za ta zo mana aikin ko? Eh, mu bar mata, sai ku kulle store da komai, fridge ma ku rufe, ku taho da keys ɗin. Ba zan tsaya a library sai kun taho. Ta faɗa za ta fita. A'a, ko tsaya mu tafi kawai, Najila ta faɗa. Haka suka haɗa komai sai ga matar ma da ƴar ta ƙarama Balarabiya ce. Suka gaisa sannan ta ce musu, ni ce zan na muku aiki. Okay, akwai komai, ɗakunan mun gyara, falo ne da wanke-wanke, akwai sauran abinci ki bawa baby, in ji Kamna ta faɗa cikin girmamawa tana shafa kan bebin. Suka miƙa mata key ɗaya suka tafi da sauran inda suka gaya mata ko da za ta zo ta samu. Ba su gida ta yi aiki kawai. Ta amsa tana godiya. Fita suka yi waje suka samu mutumin da zai kai su makaranta. Fitowa ya gaida su. Najila ta shiga gaba bayan sun amsa, Hajina da Kamna a baya sai hira suke jifa jifa har zuwa inda zai ajiye su. Madan, ga waya na, ka bani lambar ka. Okay, Hajina ta faɗa tana amsar wayar shi ta saka lambar ta ta kira layi. Yana shiga ta miƙa mishi ta ce mishi Halima Sheikh, sannan ta kalle shi, Mrs. Wale. Okay, idan aka tashi za mu kira ka. To madan. Ya koma motar suka wuce abin su. Har library suka shiga, a nan suka rage sauran lokacin karatun su. 9:10 suka nufi class. Suna shiga suka zauna a wurin guda. Sai kallon su ake domin idan ka cire Hajina da take an santa, Kamna da Najila baƙi ne. Da haka suka ci gaba da zama suna hira sama-sama har malami ya shigo ya gama musu karatu. Bayan fitar shi ne suka fito suka nufi wurin cin abinci. Ruwa suka sha kawai. Suka wuce masallacin makaranta, a nan suka yi sallah sannan suka ɗan yi karatu kafin suka fito daga masallacin suka nufi aji. A hanyar komawarsu ne suka haɗu da wasu gang na tsagerun makarantar, ba su kula su ba suka wuce abinsu domin sun ga ba su da kansu. Amma kuma suna ganin yadda suka wuce yasa gang ɗin suka biyo bayan su da nufin tsokana don sun saka hijab. Haka suka ta bin su har cikin ajin su, sai dai har suka shiga babu wanda ya iya musu magana domin yaran 'ya'yan manya ne, sai yadda suka yi da mutane. Hajina, ki kira Abi, tsoro nake ji, in ji Kamna tana riƙe hannun Hajina. Ko na kira Abi babu abin da za su yi, yaran manya ne kuma kar ku ɗauka karatu suke, kawai neman magana ce irin tasu. Idan ba mu kula su ba haka za su gama haukar su su tafi. Da wannan yanayin suka samu nutsuwa tunda suka fara bin su. Hajina bata kula ba sai da shugaban gang ɗin mai suna Rafiq ya taho zai ɗauki littafin ta. Ɗago kai tayi ta ƙura mishi idanu ta yi, ka san me? Ka fice mana daga class. Idan ka sake muka tsaya a gaban jama'a ba zai maka kyau ba. Uban waye ya tsaya miki? Kallon shi ta yi tana tuna inda ta ji makamancin kalmar Allah. Kwashewa da dariya suka yi suna Hajja Abi ya shigo. Ganin yadda ya shigo da wasu malamai ya sa Rafiq juyawa yana faɗin, gaskiya yarinyar nan zazzafa ce. Ya juya ya fita. Abi murmushi yayi sannan ya ce, ina ce ba ku yi rigima ba. A'a wallahi. Shikenan, ya juya suka fita. Baki ɗaya bai da nutsuwa. Ba zai iya tashin hankali ba. Ya baro wani ya zo ya samu wani, kuma abin takaicin akan Hajina. Sai da ya koma ofis ɗin shi, don Allah ka nisanta ta daga kowace irin matsala. To me yasa fitinannun maza suke bibiyar ta? Ya rasa gane kan wannan yanayin baki ɗaya. Bayan sun taso sai da suka bi ofis ɗin shi suka mishi sallama sannan suka nufo gida. Tafiyar kwana 10 suka shigo cikin garin Lagos, a inda ake sauke kayan da aka shigo da shi daga ƙasashen duniya suka sauka.
Idanun shi sanye yake da black glass, yana sanye da ƙaton jacket. A hankali yake takawa, guard ɗin shi ya hango suka ƙaraso, da sauri suka amshi kayan hannun shi, sannan suka nufi motar da suka zo da su unguwar da suka sayi gida, Victoria Island. Komai na gidan an shirya yadda zai rayu cikin farin ciki da aminci. Yana shiga cikin gidan da MS Yuna suka haɗu. "Son, ka iso?" "Mm," ya faɗa yana haurawa sama. Haka suka bi shi sama. Sai da ya wanka ya huta ya bushe bushensa, sannan ya sauko ƙasa cikin kayan shan iska. Yana kallon waje ta barandar baya, yana iya hango yadda ruwa yake mutum mutum sai ka ce kifi, domin yana masifar ƙaunar ruwa. Sai da ya sha karar sigar uku sannan ya nufi dining room. Ya zauna ya fara cin abinci a yangance kamar baya jin yunwa. Kafin ya sha ruwa ya miƙe, zai iya gudun kowa a duniya banda Jabir. Shiga ɗakin shi ya haɗa komai, sannan ya kira Jibi don kutumar uba na san AJ ba zai mutu ba ta sauƙi ba. Kana ina? Ka yarda na mutu kawai. Zan iya mutuwa a ko ina, amma ba zan iya mutuwa a bayanka ko akan idanunka ba. Na sani, shi yasa gani nan na kafe kai da fata ka mutu. Nan ne mara mutunci. Duk inda kake zan biyo ka, ba zan iya rayuwa babu abokin faɗa ba. Kana ina? Idanu za su yi yawa a kanka. So ka bari sai an kwana biyu zan turo maka da yadda zaka. Muna tuntuɓar juna don Allah AJ. Shikenan, zan cika alƙawarin. Kashewar ya kasancewar ta intanet ya kira, duk bala'in mutum dole haka zai haƙura. A can Mafia City kuwa, bayan an fitar da sanarwar mutuwar AJ, kafin ka sa da awa 24 duk wani members na Tambarin Shahara ya bayyana. Hatta Abraham da yake kuka riris. GB dama bai yarda ba, kawai ya san AJ gudu yayi wurin Hajina. Yadda yake kuka zaka rantse da Allah domin mutuwar yake kuka. Nan kuwa sai ya fashe da kuka, sai ya koma gefe fashe da dariya. Kuma abin takaici, shi kuma suka ɗaura a binciken gawar AJ. Da haka ya sa kuɗi ya sayi likitocin da kowa. A cikin kwana 3 kacal sakamakon mutuwar sa ya bazu a duniya. Kafin ka ce me an kame duk gidajen shi ana bincike, wanda aka bawa binciken kuwa Abraham ne. Kewar abokin shi yasa ya kasa haƙuri yayi binciken. Haka dai aka yi komai biri-biri. Mrs. Paul kamar zai yi bindiga tsabar rashin hankali, domin kuwa ya gama sakare a wannan lokacin AJ zai saka musu hannu akan zaɓen da za a yi. Dan banzan yaro ya mutu. Baki ɗaya sai yake jin zafin AJ akan mutuwar shi, dan ma an samu gawar shi ta ƙone Maurice. Iya binciken da suka yi babu wata wacce AJ yayi mu'amala da ita. Sannan wani abin burgewa, yadda Jibi yake ya zaƙe yana kuka kamar da gaske mutuwa aka musu. Bayan kwana 10 da mutuwar ne ya tattara ya fara ƙoƙarin komawa Las Vegas. Du'a kuwa ruwa aka yi ta saka mata domin su ma take daga Morocco. Imtisal ma ta sha kuka kamar me, amma shiga damuwar da Du'a ta yi ya fi na kowa domin ba ta ci ba ta sha. Haka yasa ta bar ƙasar ita ma domin ba za ta iya zama babu AJ ba. Lagos. Mika mishi taf yayi, hoton Ajina Sheikh ya bayyana. Kallonta yake tana sanye da niqab. Sai ƙwayar idanunta. Murmushin mugunta yana faɗin, "I catch you, girl." Sa ya ɗauko ta ne bar ta furta yana nufar sama. Ɗaki ya shiga ya kwanta, barci yake ji sosai, ya barci abin shi. 2 weeks yau sai ƙarfe 2 za su shiga cikin class, don haka ta musu abinci, tuwo da miyar alayyahu, ta malmala sannan ta fito. Ganin suna gyara falo ta ce musu, "Babes, food is ready." Ta nufi ɗaki, wanka ta yi, tana fitowa ta saka doguwar riga da lace green, sai hijab ɗinta cream cheese, shafa ta yi ta wurin shafa cream ta yi abinci suka tana faɗin, "Mu shiga makarantar da wuri." To bayan sun gama suka fito, Mrs. Wale ya fita da su. A kusa da department ɗinsu ne ya tsaya. Suka fito da sauri, suka fito daga motar za su tafi class. Rafiq da gang ɗin shi suka sha gaban su. "'Yan mata, yau babu class sai dai shagali." Rabewa ta gefen shi suka yi za su wuce. Yayi caraf ya riƙo hannun Hajina. "Sake min hannuna." "Idan ban sake ba fa?" Zan baka mamaki. Sake min hannuna. Ƙoƙarin fusgo ta yake ya haɗa ta da jikin shi. Su kansu ba su san daga inda ya fito ba, sai dai yadda ya zo ba tare da sanin su ba ya shaƙe wuyan Rafiq. Ya fi komai ba su tsoro, musamman yadda suka cure wuri guda tsabar tsoro da tashin hankali. Riƙo hannun shi yayi ya murɗa sai da ƙashin hannun ya karye. Ai da gudu sauran abokan shi suka ware. Sake karya hannun shi yayi. "Ka ƙyale shi don Allah, zai mutu." Duk da idanun shi na cikin baƙin madubi bai hana ya kalle ta a fusace ba. Ganin yadda baka ganin har ƙwayar idanun shi yasa ta ja da baya cikin tsoro. Hatta fuskar shi face mask ne. Haka yasa dole suka watse da gudu suma. Ka sake ka kuma bin inuwar ta sai na yanka wuyarka. Ya wurga shi can yayi tafiyar shi. Wani shegen tsoro da kunya ya sa shi suma. Shi kuwa wurin katuwar Bike ɗin shi ya hau ya tashe ta da wani jahilin gudu, ya juya ya fice a makarantar. Yadda yake gudu zaka rantse garin Lagos zai bari. Yana isa unguwar, kafin ya isa gidan shi an buɗe ƙofar. Shiga yayi ya cire face mask ɗin shi, ya je da niyyar fansa. Jahilin yaron nan ya riƙo hannunta, ko kashe bike ɗin bai yi ba, ya sauka ya wuce cikin gidan. Shi ɗayan shi ya shiga naushi da ƙwallo da kayan da suke falon. Ɗan banza, sai da ya gama ɓarnar shi ya wuce abin shi ya kwanta, bai fito ba sai dare. Don haka yana fitowa ya sa lallai a nemo mishi wani team da suke ba da horo na musamman ga matasa. Yana haurawa sama kuwa Mrs. Tanimu, amintaccen yaron shi, ya shiga neman irin wannan ofis ɗin. Washe gari kuwa sai ga shugaban ƙungiyar ya zo har gida domin al'amarin kuɗi na gwamna masu gidan rana. Aka kawo mishi wasu ƙartin maza bodyguard, ya miƙa musu hoton Hajna. 24 hours idanunku a kanta da motsinta, idan ta kama hatta wanda zai kusance ku kusan waye. Okay sir. Daga haka ya juya ya bar falon. Wani ƙaramin jaka Mrs. Tanimu ya miƙa wa ogansu, ya fita yana godiya, ya cire musu wani abu. Sannan suka shiga binciken inda take, gidansu, makarantarsu da ƙawaye.